الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, muna neman gafaran shi da taimakon shi, muna kuma roƙon shi daga falalar shi ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi na duniya da kuma lahira. Kamar yadda aka gani yau ma dai malam bai samu isowa ba, amma da izinin Allah gani ni ya turo ni akan in zo domin in tunasar da kaina da mu baki ɗaya. To, daga cikin manya-manyan abubuwa da Allah maɗaukin sarki yake karantar da bayin shi shine ya kasance bayan sun yadda cewa shine mahaliccinsu, ya kasance cewa sun yi ƙoƙari duk yadda za a yi su guje ma tarko da shaiɗan zai kafa musu. Satin da ya gabata da na zo, na yi magana kan waɗansu shaidu da Allah maɗaukin sarki ya sa, wanda duk aikin da muke suna ɗauka, kuma ranar gobe kiyama Allah zai bayyana mana. To, menene dalilin da ya sa muke faɗawa cikin laifuffukan ne? Malamai suka ce, Ibn Qayyim yake magana yake cewa mutum yana da abokan gaba, yana da makiya guda biyu. Na farko son zuciyan shi, sannan na biyu shedan. Shedan bai kai son zuciya ƙarfi ba ga mutum, domin a lokacin da za ka take son zuciyarka sai ka ga Allah ya baka iko ka guje ma tarko ko turaku da shedan zai saka domin ka fada wajen saba ma Allah maɗaukin sarki. To Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya nuna mana yadda shedan yake matsayin abokin gaba a gare mu. Allah maɗaukin sarki yake gaya mana cewa inna shaitana lakum adu, ku sani shedan abokin gaba ne a gare ku, fattakhiduhu aduwa, don haka ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu, domin shi shedan yana kiran hizbin shi ne, tawagan shi, liyakunu min ashabis sa'ir, su kasance daga cikin waɗanda za su zama ma'abota wutan sa'ir. To me yasa yake abokin gaba a gare mu? Of course, mun sani Allah ya karantar da mu a cikin suratul Baqara, Allah ya kawo mana cikin suratul A'raf, Allah ya kawo mana cikin suratul Hijr. Abin da ya wakana, bari in kawo mana cikin suratul A'raf. Allah madaukin sarki yake cewa walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Allah ya ce lallai mun halicce ku, sannan muka suranta ku, sai muka ce wa mala'iku su ma annabi Adam sujada. Dukkaninsu sai suka yi sujada illa Iblis, face Iblis shedan, lam yakun minas sajidin, shi bai kasance daga cikin waɗanda suka yi sujada ba. To ba ma sai ka tambaya ba, shedan ba mala'ika ba ne, don a can Allah ya tabbatar mana cewa shi ba daga cikin mala'iku yake ba. Sannan kuma a nan ma za mu ga ɗaya daga cikin abubuwa da shi da kanshi ya tabbatar cewa shi ba mala'ika ba ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya tambayi shaiɗan, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, wai shin menene dalilin da yasa ka ƙi yin sujada bayan na umarce ka? Sai shaiɗan ya ce ana khairun minhu, domin ni na fi shi alheri. Shaiɗan yana gani ya fi annabi Adam alheri.
Shine dalilin da yasa ya ƙi yayi sujada ga Annabi Adam bayan umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Dalilin da yasa kuma yake ganin ya fi Annabi Adam alheri shine ya ce khalaqtani min nar, saboda ni ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga yumɓu, daga laka. To a nan malamai sai suke cewa ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai wanda aka fara yi wajen saba ma Allah maɗaukin sarki wanda ƙur'ani ya tabbatar mana shine girman kai. Domin gashi nan a nan shaiɗan ya ce na fi shi alheri. Shi yasa duk wanda ya kamu da cutar girman kai gaskiya ba ƙaramin halaka take jefa mutum ba. Domin wannan girman kan ita ce sanadiyar duk fitinan da muke da a cikin duniyar nan. Domin idan da a ce shaiɗan bai girman kan ba, to ba lallai ba ne abin da ya faru daga baya ya faru. Amma da yake Allah ya ƙaddara cewa dama Annabi Adam zai zo duniya, to dole sai ya yi sabubba. To daga cikin sabubban shine girman kai da wannan shaiɗan ya yi. Ya ce ana khairun minhu, ni fa na fi shi alheri. Dalili kuwa shine khalaqtani min nar, ni ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga laka. Sai Allah madaukin sarki yake ce mishi qala fahbit minha, to ka fita daga cikinta. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba ya kasance kana girman kai a cikinta. Fakhruj innaka minas saghirin, ka fita kana daga cikin kaskantattu, wulaƙantattu. Kun ji ɗaya daga cikin abubuwan da girman kai ke jawo mutum kenan, wulaƙanci. Tun da gashi nan abu na farko da shaiɗan ya fara samu shine Allah ya wulaƙanta shi, ya tsine mishi. To da aka yi haka, shaiɗan kai da ya kamata ka nemi gafara wajen Allah ka tuba, sai ya ce ma Allah qala anzirni ila yawmi yub'athun, ina so ka jinkirta min, ka bani tsawon rai har sai ranar da zaka tada su. Sai Allah yake ce mishi fa innaka minal munzirin, to kana daga cikin waɗanda aka jinkirta mawa. Amma zuwa yaushe? Yawmi yub'athun. Idan kun fahimci abin da shaiɗan yayi a nan, yake cewa ka jinkirta min har sai ranar da zaka tada su, a nan yana nuna cewa ni ba ni so a kashe ni, ban so in mutu. Saboda haka shi a nashi tunanin idan zai rayu ba tare da ya mutu ba shikenan. Sai Allah ya ce fa innaka minal munzirin, to kana daga cikin waɗanda aka jinkirta mawa. Amma ne can wani ayan Allah yake ce mana ila yawmil waqtil ma'lum, izuwa ga wani lokacin da mu kaɗai muka sani, ranar tashin alkiyama kenan, lokacin da za a kowa zai mutu, shi ma shaidan sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai da Allah ya halitta sai ta ɗanɗana mutuwa, don haka shi ma shaidan sai ya mutu. To amma dai Allah ya mishi alƙawarin cewa zai jinkirta mishi. Shi yasa idan kana neman one of the most experienced creation on earth, shaidan ne. Babu halitta wanda ke da experience a duniya irin shaidan. Domin me? Domin ya rayu tun kafin a halicci Annabi Adam, yana raye har yanzu, sannan zai rayu har ranar da Allah maɗaukin sarki zai halaka kowa. Saboda haka experience ya wuce tunaninka, ilimi ya wuce tunaninka. Shi yasa malamai suke magana ba yawan tarin ilimi ba ne, a'a, aiki da ilimin. Dan in ilimi ne baka kai shaidan ba ai. Shi ya san lokacin da aka halicci babanka ma ƙarshen ta kenan. In dai ilimi ne ko, shi ya shiga inda babu halittan da ya shiga a duniya yanzu, domin yana sahun mala'iku ai, yana daga cikin waɗanda aka ce su yi sujada. Don haka ba tarin ilimi ba, a'a, aiki da ilimin. Komin ƙanƙantan ilimi da ka samu, abin da ake so ka yi aiki da shi. Saboda haka yana da experience. Sai Allah ya ce to mun jinkirta maka zuwa wani wa'adi da mu muka sani. Qala fa bima aghwaytani, sai shaytan ya ce to ya Allah, saboda wannan abu da ya faru, fa bima aghwaytani, saboda Wannan abu da kamun, amma ku duba ku gani, ba shi ya jawo ma kanshi ba. Sai ya ce la'aqudanna lahum siratal mustaqim, to lallai sai na tsaya akan tafarkin da za su bi domin su bi ka, su bauta maka, in kasance cewa na zama shamaki tsakanina da tsakaninka da su. Abin nufi zan sa ba za su bauta maka ba. In muka duba sauran ayoyin haka za mu ga Allah ya faɗa. Sai ya faɗi hanyoyin da zai bi. Ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gabansu, wa min khalfihim, da ta bayansu, wa an aymanihim, da ta damarsu, wa an shama'ilihim, da ta hagunsu ko, wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu da yawa daga cikinsu masu godiya ba. Idan kuka duba, ya ce zai zo ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta hagu, zai zo ta dama. Ina da ina ne kuma bai ambata ba? Ta sama da ƙasa. Ƙasa dama bai da iko, sama kuma ya san Allah maɗaukin sarki ta nan yake saukar da wahayi, ya san cewa ta nan haske ke saukowa na Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya ce ta waɗannan jihohin zai zo, zai zo ta gaba, ta baya, ta yamma, ta hagu da dama. To wannan malamai sai suka ce yana nuna cewa shaiɗan duk wata hanya da zai bi domin ya ga cewa ya sa baka bauta wa Allah ba, sai ya bi ta. Shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Ibn Qayyim, ya kawo wasu tarkuna, turaku guda shida zuwa bakwai, wasu sun ce bakwai, wasu sun ce shida, waɗanda shaiɗan yake amfani da su domin ya ga cewa da ni da kai mun ɓace, ba mu bi wannan hanyar gaskiyan ba. To amma alhamdulillah muna daga cikin musulmai, kuma alhamdulillah muna karatun Fatiha kullum, kuma kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki wacce ita ce tafarkin miƙaƙƙiya. Amma duk da haka fa ba zai barka ba, ba zai bar ni ba. Domin me? Domin misali ɓarawo in ya tashi sata, ai ba zai je gidan da ba komi ba, zai tabbata cewa gidan da zai shiga akwai abin sata. Saboda haka wanda bai bautan Allah, shi shaidan ya riga da ya gama da shi. To kai da kake da imanin, kai yake so ya ga ya raba ka da imanin. Saboda haka kai zai tahomawa da waɗannan turakun. Ibn Qayyim ya ce tarko na farko da shaidan ke amfani da ita wajen ganin cewa ka bar tafarkin gaskiya shine kafirci da shirka. Abu na farko kenan. Domin me? Domin ya san cewa duk wanda ya mutu kafiri babu shi ba rahamar Ubangiji. Yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa cewa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran tawagan shi, ayarin shi, domin su kasance daga cikin waɗanda za su shiga sa'ir ne. To babban hanya da ya san cewa ita ce hanyar da za ta kai mutane halaka cikin wannan sa'ir ɗin, ita ce kafirci ko kuma mutum ya yi shirka. Sai ya sa mutum ya kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki. Duk ibadar da mutum zai yi, in dai ya kasance shi ba mumini ba ne, ba karɓaɓɓa ba ce. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun. Allah ya ce duk wanda ya aikin kirki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, ya kasance shi mumini ne, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, to za mu ba shi rayuwa mai daɗi. Kun ji sharaɗin, bayan aikin kirkin ya kasance shi mumini ne. Allah ya ce wala najziyannahum, sannan sakayyan da za mu musu ranar tashin alkiyama sakayya ce mai girma. To kaga ya samu duniya, ya samu lahira. To amma idan ba imanin nan fa, yana iya yiwa ya samu duniyan. Allah yakan ba wanda ya nufi duniya, amma lahira sai mai imani. To ya tabbata cewa idan mutum ya kafirce babu shi babu tsira. To sai ya yi ƙoƙarin ya sa mutum ya kafirce. Idan ya yi ya ga kafircin ba ta yi ba, sai ya ƙoƙarin ya jefa wanda yake bautan ya yi shirka ma Allah maɗaukin sarki a wajen bauta.
Idan ya bi wannan tarkon ya ga cewa ka kuɓuce, ba ka yi shirka ba, ba ka yi kafirci ba, sai je tarko na biyu. Wannan kuma ita ce tarko ta bid'a. Mutum ya ƙirƙiro abu, ya danganta abun ga addini, sannan kuma ya yi tunanin cewa zai samu lada a wajen Allah. Abin da ake nufi da bid'a kenan. To shaidan idan ya ga ka kubuce, ka tsallake wannan tarkon tashi ta kafirci da shirka, sai ya jefo maka matsala ta bid'a. Sai ya nuna maka cewa ai wannan hanyar da zaka bi ta bid'a hanya ce wacce zaka samu lada sosai. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ina ji Fudail bin Iyad ne ko, yake cewa, in ba shi ba wani shi ne, yake cewa mai bid'a da mai saɓo tsakaninsu wajen tuba, mai saɓo ya fi saurin tuba fiye da mai bid'a, saboda shi mai bid'a yana ganin cewa ibada yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana, man ahadatha fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amarin namu, ma laysa minhu, wanda tun asali bai ciki, fa huwa raddun, to abu ne da za a juyar mishi, a jefe shi da abin shi. To ya tabbata cewa duk aikin da aka yi bid'a ba ta samun karɓuwa wajen Allah. Hasali ma bid'a kusan zagi ne ga cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yadda muku da musulunci ya zamo addini a gare ku. Malamai suka ce tunda Allah ya saukar da wannan ayar, babu ayar hukunci da ta sake saukowa. Bayan nan of course an saukar da wasu ayoyi, amma aya da take umarni wani hukunci ba ta sauko ba. To Allah ya ce ya kammala addini. Kamar yanzu ka ajiye kofi ne na ruwa, sai ka cika kofin da ruwa. To duk ruwan da za ka ƙara a cikin kofin nan zuba zai yi aiko. To haka addinin musulunci take, a cike take, babu abin da za ka ƙara. Duk abin da ake buƙata Allah ya saukar ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam. A baya na ce bid'a kamar cin mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Tabbas idan muka duba za mu ga haka ne. Domin me? Shi mai bid'a yana ganin cewa lada zai samu na wannan aiki da yake yi. To in ko lada zai samu, yana nuni da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauye wani karantarwa da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi da shi kenan. Bai karantar ba, shi ne kai ka gane shi mai bid'a kenan. To kun ga wannan ai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba ma nan ba, ya karyata Alkur'ani ne. Dan Allah maɗaukakin sarki ai ya gaya mana cewa Annabi ya isar da saƙon, ya isar. To idan mutum ya ƙirƙiro bid'a yana nufin cewa akwai abin da Annabi bai ƙara isarwa ba kenan. To mutum ya ƙaryata Allah kenan. To shaiɗan ya san illar bid'a, shi yasa sai ya ɗauke ta a matsayin tarko ta biyu mai matuƙar muhimmanci a gare shi. A baya an yi wasu malamai da suka kasa bid'an kashi-kashi. Ina ji in ban manta ba akwai Izzuddin ibn Abdussalam ya kasa bid'a kusan kashi 5. Ya ce akwai bid'a wajiba, akwai bid'a muharrama, akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a mubah, akwai bid'a makaruhiya. Wasu kuma da suka zo suka ce a'a kashi biyu ne, akwai bid'a hasana da kuma bid'a sayyi'a. To amma idan muka duba hadisai za mu ga cewa a'a ai bid'a bid'a ce kawai. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai huɗu ba cikin hudubatul haja yana cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. To maganar Annabi zaka bi ko maganar waɗanda suke kasa bid'a cewa akwai kyakkyawa?
Bayan Annabi ya ce duk bid'a ɓata ce. A duk masoyin Annabi maganar Annabi zai ɗauka. To shaiɗan ya san cewa bid'a ɓata ce, kuma bid'a babu inda take kai mutum face wuta, sai ya ɗauke ta a matsayin tarko mai girma idan ya ga mutum ya kuɓuta daga tarkon shirka. Sai ya nuna wa mutum cewa ai idan kai wannan za ka samu lada. Idan ya ga ka kuɓuta, ka tsallake wannan tarkon tashi, sai a je tarko na gaba. Tarko na gaba kuma ita ce tarkon alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Zunubi zunubi ne, amma akwai zunuban da suke da girma wanda sun fi waɗansu. At the hem of it, the peak shine shirka. Dama mun yi magana. Shirka ita ce babban laifi da mutum zai aikata. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka babban zalunci ne. To ba waɗannan ake magana ba, ana magana kan kaba'irai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alkur'ani ma sun zo da haddi wanda za a ma wanda ya yi irin waɗannan laifuffuka. Misali zina, misali sata, misali cin riba, shan giya, ƙazafi, duk waɗannan manya-manyan laifuffuka ne. Idan shaiɗan ya ga ka guje, ka kuɓuce ma waɗancan tarko na farko da na biyu, sai ya jefo maka na uku. Ya yi ƙoƙari ya ga ka faɗa cikin laifi. Kai ne za a ganka kana abu kaza, kai ne za a ganka kana abu kaza. To tarko ne daga shaiɗan. Allah ya hana, Allah ya haramta kisan kai. Allah ya jero mana su a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wasu a cikin hadisai. Shine Imamu Zahabi ma ya rubuta littafin da ya kawo su, Alkaba'ir, ko ya lissafo da yawa daga cikinsu. Akwai mubiqat, manya-manya masu halakawa. Hadisi ya nuna mana guda bakwai ko? Tsafi, kisan kai, saɓa wa iyaye, zina, shan giya, guda bakwai dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a guje ma sab'atun mubiqat, bakwai masu halakarwa. To banda su kaɗai akwai waɗansu laifuffukan. Malamai suka ce yadda ake iya bambance manyan laifuffuka da ƙananan laifuka shine ka duba wace laifi ce take da haddi a ƙur'ani ko a hadisi. Duk laifin da kaga tana da haddi to babban laifi ce. To idan ka kubuce ma wannan, sai a je tarko na gaba, tarko na huɗu kenan. Su ne ƙananan laifuffuka waɗanda ba lallai ba ne ka ga haddinsu a ƙur'ani ko a hadisi, amma dai an san laifuffuka ne. To idan ya ga ka kubuce ma manyan laifuffuka, sai ya sa ka ta aikata ƙanana. Domin me? Domin ya san ƙananan nan su ma idan suka taru za su zama babban laifi. Idan ka fara ƙasƙanta laifi wanda kana gani ƙaramin laifi ne, wataƙila ba haddi, a hankali a hankali mutum yake faɗawa sai ya faɗa ma babba. Kai wasu malaman ma suka ce idan mutum ya yi persisting, ya dage akan ƙananan laifuffuka ko akan wata ƙaramar laifi guda ɗaya, takan iya zama kaba'ir. Domin suka ce ai ba la'akari da laifin za ka yi ba, ƙanƙantar laifin, a'a, abin da za ka yi la'akari shine girman wanda kake saɓa mawa. Kada ka yi la'akari da ƙanƙantar laifin, ka yi la'akari da girman wanda kake saɓa mawa. A hakan sai ka ga ka guje ma ƙananan laifukan. Ɗaya daga cikin sahabbai, ina ji Anas bin Malik ne, yake magana kan cewa ƙananan laifi sukan zo kaman ƙuda ne su riƙa sauka a fuskan mutum. A lokacin da za ka bari su taru, sai su zama maka masifa. Don haka ƙananan laifi da ka gani kawai kai maza ka buge, ka daina, domin idan suka taru sukan zama fitina ma mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam Akwai hadisin shi da Huzaifa ɗan Yaman ya rawaito, Imam Muslim ya kawo hadisin. Wata rana suna zaune da Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar yake tambaya, shin waye a cikinku nan zai iya faɗa min kan fitintinu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana? Sai Huzaifa ya ce gani, dan dama babu wanda ya kai shi sanin fitintinu. Huzaifa bin Liman ya ce gani. Sai ce lissafa mun, sai fara faɗa. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ba irin wannan laifin nake magana ba, ina magana kan laifin da za ta zo ta rufe ku kamar yadda kumfan teku yake rufewa. Sai Huzaifa ya ce mishi ai tsakaninka da wannan fitinan akwai katanga. Sai ya ce wannan katangan ƙofa akwai ƙofa, afuwan. Ya ce wannan kofan buɗe ta za a yi koko karya ta? Ya ce karyawa za a yi. To a wannan ne sai ya kawo hadisin yake cewa annabi ya ce tu'radul fitanu ala alqulubi kal hasiri udan uda. Za a riƙa tallata ma zukata fitintinu, sha'awa, mutum ya fada wa laifi, kal hasiri udan uda. Annabi ya ce yadda ka san ana saƙan tabarma haka za a riƙa tallata wa mutane. Wasu malamai ma, malaman zamani da suke fassarar hadisi suka ce ice cream shine tu'rad din, tunda in pixels ake haɗawa ko, suka ce ana weaving ɗinsu ne sai screen ɗinka ya baka abin da zai baka. Suka ce irin wannan ne. So duk lokacin da za ka yi amfani da screen ɗinka wajen ganin abin da bai dace ba, to kai ma ka tallata ma kanka fitinin ne. Wallahu a'lam. Amma dai manzo sallallahu alaihi wasallam misalin da ya ce yadda ka san ana yin tabarma, ana saƙa tabarma, haka za a riƙa tallata wa mutum. Annabi ya ce wa ayyi qalbin ushribaha, duk zuciyar da ta karɓi wannan fitinan, nukita fihi nuktatun sauda, sai a ɗiga ma wannan zuciyar wani baƙin ɗigo. To duk lokacin da ka aikata ƙaramin laifi, to wallahi ɗigo baƙi ke ɗiga a kan zuciya. Idan ka guje mata kuma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ɗiga farin ɗigo a kan zuciyar. Hatta tasiru ala qalbain, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya rage a duniya zukata iri biyu ne ga shi mutumin kenan. Farafat wacce take kasafa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasafa, wasu malamai suka ce safa kamar kankara kenan, snow haka, as white as snow. Wasu malaman kuma suka ce kasafa kamar dutse mai ƙarfi. Duk lokacin da fitinar ta zo za ta iya gane ta. In dutse ne, kamar yadda malaman suka fassara, suka ce wanda suka ce kamar dutse, suka ce idan fitinar ta zo, tunda dutse ne sai dai ta buga ta koma, ba za ta taɓa shiga ba. Waɗanda kuma suka ce kamar ƙanƙara, ƙanƙara fari, fari ne. So duk lokacin da wani baƙin abu ya ɗiga a kai, nan da nan za a gane, sai ka ga mutum ya wanke. To ba zai bari fitina ta sa shi ya faɗa ma laifuffuka ba, komin ƙanƙantar laifin, yana ƙoƙarin ya guje. Sai ya ce ita kuma baƙar takan zama ne kalhuzi mujakhiyan, takan zama kamar guga wacce aka kife ta. Imamun Nawawi da yake hadisin a cikin Sahih Muslim ne, da ya sharhin Sahih Muslim, yake cewa kalhuzi mujakhiyan, ai idan ka juya guga kamar kofi, in ka juya kofi ka kifa, idan ka zuba ruwa ba yadda za a yi ruwan ya shiga cikin kofin. Sannan ɗan ruwan da ya rage a cikin kofin fa, shi ma ai zubewa zai yi ƙasa. Imamun Nawawi ya ce to tunda haka ne, imanin da ke ciki tunda an kifa sai imanin ya tsiyaye, sannan babu imanin da zai sake iya shiga. Shi yasa sai annabi ya siffanta mana abin da zai faru da ita wannan zuciya. Ya ce ba ta san wani abu abin kirki ba, sannan duk lokacin da ta ga abin da take so ba ruwanta, ita yi kawai take yi. To a lokacin da mutum zai bar ƙananan zunubai ya ɗauke su a matsayin cewa ƙanana ne, kullum yana yi, to zuciyar shi takan zama baƙa ce, har ta zo ta zama baƙa ƙirin, wacce ba ta iya bambance abin da yake laifi da kuma abin da ba laifi ba. Ita kawai son zuciyarta take yi. To shaiɗan ya san wannan illar. Akwai hadisin Abu Hurairah shi ma wanda yake cewa idza aznaba al-abda dhanban, ko idan bawa ya aikata laifi, nukita fihi nuktatun sauda, sai a ɗiga bakan ɗigo.
Kusan kamar wancan hadisin ne. To amma sai Annabi a nan na Abu Hurairan sai ya nuna mana yadda za a yi ka wanke. Sai ya ce idan bawa ya janye daga laifin, ya tuba, ya kuma nemi gafaran Allah, suqila qalba, sai a magance wannan matsalar zuciyar. To amfanin istighfari da tuba kenan. Saboda kullum muna laifin, ƙananan laifuffuka, wani lokaci baka ma sani. To domin ka wanke zuciyarka daga dauɗan waɗannan ƙananan laifuffukan, ka yawaita yin istighfari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe akwai istighfari, da rana da yamma akwai istighfari, bayan kowace sallah yana istighfari. Domin me? Zukatan a samu a wanke su. Dan in suka zama baƙaƙe, to wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A turanci ana cewa wai one sin leads to another, ko wai you need 10 lies to cover one lie. You need 10 lies to cover up one single lie. A lokacin da za ka yi ƙarya ɗaya, kana buƙatan ƙarerayi guda 10 domin ka yi ƙoƙarin kare waccan ƙaryar da ka yi ta farko. Suna da dangantaka. Laifi na da dangantaka. Da zaran mutum ya aikata wannan laifin, za ta ja shi ne ko ta sa shi ya auka ma wani laifin. Kamar yadda ayyukan ɗa'a da ayyukan kirki suke da dangantaka. To shi yasa ai Annabi ya gaya mana mu yawaita aikin kirki, sannan mu yawaita guje ma ƙananan laifuffuka ga baki ɗayansu. To idan shi ɗan ya ga ka kuɓuce ma wannan, sai a je na gaba. Tarko na gaba kuwa ita ce tarkon da zai sa ka ka bar aikata ayyukan ma gaba ɗaya, ayyukan kirki. In kana so ka ba da sadaka, sai ya danne zuciyarka ya sa ka ƙi. Domin me? Ya san ladan da za ka samu, ya san irin wanke zuciyar da za ka samu idan ka yi sadaka. Sai ya ƙoƙari ya hana ka yin sadaka. Duk wani aikin kirki dai, sai shaiɗan ya yi ƙoƙari ya sa ka katanga tsakanin shi da kai, tsakanin aikin kirkin da kai. Domin ya san a lokacin da za ka yi aikin kirki, za ta sa ka sake yin wani aikin kirkin ne, don za ka ji daɗin a ranka. Da duk lokacin da bawa ya yi ɗa'a ga Ubangiji, kuma ɗa'ar ta zama karɓaɓɓiya, Ubangiji yana jin daɗin wannan bawan. To da zarar Ubangiji ya ji daɗin wannan bawan kuma, sai ya ba shi ikon yin wani aikin alherin. Don in Allah yana son ka, baka tsawon rai yake kamar yadda Annabi ya faɗa, sannan kuma ya baka damar yin aikin kirki. To da zaran ka yi aikin kirki, ka ƙulla wani cin ne wanda it's unending, bai ƙarewa. Kana yin ɗaya, za ka ji sha'awar ka ƙara yin wani. Haka abin yake kullum. To ya san da wannan, sai ya ƙoƙari ya sa madakata, ya hana ka aikin kirkin. Ga mutum na neman taimako, kana da ikon taimaka mishin, amma ka ƙi. Gashi kana da faraga ka tashi ka je ka nemi ilimi, amma sai ya sa ma kasala. Dan ya san in ka samu ilimin za ka yi aiki da ilimin. Duk wani aikin kirki da za ka yi, shaiɗan sai ya ƙoƙari ya zama blockade. Idan ya ga ka kuɓuce ma wannan, sai ya je tarko na gaba. Ita ce tarkon da zai sa ka aikata aikin da bai kai aikin da da in kai za ka samu lada ba. Misali, yadda malamai suka kawo, sai ya sa ka tashi sallan dare. In ka tashi kai sallan dare, kai nafila, kai nafila har gab da asuba. Ga bacci amma ka ƙi. Da ka ɗan zauna sai kawai ka ce bari in ɗan kishingiɗa kafin a kira asuba. Da ka kishingiɗa, ka kishingiɗe kenan. Ba kai za ka farka ba sai misalin ƙarfe 9 watakila. Kaga ya sa ka yi wani aikin lada, amma ka bar abin da ya fi shi muhimmanci. Shi yasa Allah ya kira shi wallahi abokin gaba ne a gare ku. Ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. To waɗannan turaku ne da shaiɗan ya kafa, wanda yana ganin cewa idan mutum ya faɗa ma ɗaya daga ciki, shikenan a hankali zai sa shi har ya je ga yayin shirkan ma. In ma bai yi shirkan ba, ya tara laifuffuka wanda gobe kiyama za su hallaka shi. Shi yasa lokacin da Ibn Kathir ya kawo kisar Wahab bin Munabbih da ya rawaito shi ma. Wahab bin Munabbih ɗaya ne daga cikin waɗanda suka musulunta daga cikin Ahlul kitabi. A ayan nan da Allah madaukakin sarki yake cewa kamar salu shaitan idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minkum. Kamathali shaitan, kamar shaitan ne, kamar misalin shaitan ne, idh qala lil insani kufur, sai ya ce wa mutum ka kafirce, falamma kafara, lokacin da ya kafirce sai shaitan ya ce inni bari'un mink, wallahi ni na barranta da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni wallahi ina tsoron Allah ubangijin talikai. Shine Ibn Kathir ya kawo maganan da labarin da Wahab bin Munabbih ya kawo. Wani malami, waɗansu matasa za su je yaƙi, kamar yadda wani ruwayan ya rawaito, za su je yaƙi to amma suna da wata 'yar ƙanwa, suna kuma gudun idan suka barta a gida wani abu na iya faruwa da ita. Shi kuma wannan kowa ya san shi bauta, mutumin Allah ne a yadda ya bayyana. Sai suka je suka same shi suka ce mishi, da Allah ga ƙanwarmu muna so za mu tafi yaƙi, ka ajiye mana ita, ka ajiye ta a wajenka, yadda mun san cewa babu wanda zai cutar da ita tunda kai bawan Allah ne. Sai ya ce a'a, ina tsoron fitina, ina tsoron fitina. Suka yi, suka yi, suka yi, ya nuna musu shi allan maran. Can sai shaidan ya ce mishi, to kai idan baka yi ba ka ji maganganun da suka faɗa, wani na iya zuwa ya cutar da ita, kai kuma kai bawan Allah ne, me zai hana kawai ka yadda? Sai ce to ya yadda, amma su gina mata wani ɗan ɗaki a can nesa da shi. Suka gina suka ajiye ta, sai ya kai mata abinci ya ajiye, sai ya juya ya tafi. Ita kuma ta san lokutan da ake kawo abincin, sai ta buɗe ƙofa ta ɗauki abincin ta ci, ta ajiye kwanon bayan ta gama. Shaiɗan ya ce mishi, to ai wani lokaci yunwa yakan dame ta. Ya zo yana raya mishi, yana kitsa mishi a zuciya, wani lokaci yunwa kan dame ta wanda ba ta iya sanin ka kawo, me zai hana idan ka ajiye ka ɗan bubbuga ka ƙwanƙwasa ƙofar, sai ta san ka zo, sai ta buɗe bayan ka wuce, kana ƙwanƙwasawa ka arce a guje. Ya ce eh to kuma hakan ne. Sai ya fara yin haka. Sai wata rana shaiɗan ya zo ya kitsa mishi ya ce, me zai hana ka bari ta ɗan buɗe ƙofar sai ka miƙa mata, wata nawa ba wanda take gani, ba ta magana da mutane, haba kai kana gani hakan yayi, ko da ɗan sallaman nan ai a samu lada ko. Ya ringa jan shi a hankali, aka fara sallama, daga sallama aka fara hira, daga hira har ya kai ga shaiɗan ya sa shi ya yi zina da ita. Da ya yi zina ba su dawo ba, sai ga ciki ya kumbura, haihuwa ta haihu. Bayan ta haihu shaiɗan ya zo ya kitsa mishi ya ce, to kai ka san cewa idan 'yan uwanta suka dawo suka ganta da ɗa, sun san cewa ka yi aika aika, don haka shawara ka kashe ɗan. Ga zina ga kisa a hankali. Kun ga na farko ya ja shi ne trail ɗin a hankali ya rinka daga ƙananan ƙananan abubuwan da kake gani ba su da muhimmanci. Ya kashe yaron, yana kashe yaron, bayan 'yan kwanaki sai ce, to ka san cewa fa ɗanta ka kashe, kuma ka san uwa da ɗa babu yadda za a yi ta shiru, kawai ka kashe ta ita ma kawai a huta. Ya ce hakan ne, kawai ya kashe ta. Bayan ya kashe ta ya binne ta. Da suka dawo sai yake ce musu, to ai ajali lokaci yayi, ta tafi, ta koma ga ubangijinta, ba kuma yadda muka iya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaiɗan ya kitsa mishi. Suka dangana suka haƙura, sun je sun kwanta bacci, sai ɗayansu ya yi mafarki kan cewa ai ba gaskiya ba ne ga abin da ya faru. Kun san dama mafarki kashi uku ne ko? Akwai mafarki wanda yake albishir, akwai mafarki wanda yake daga shaiɗan, akwai kuma mafarki wanda daga abubuwan da muke a ranakunmu. To shaiɗan sai ya zo cikin mafarki ya nuna ma ɗaya cewa ga abin da fa ya faru. Da ya wayi gari sai ya je ya samu sauran 'yan uwan shi ya ce mishi, ga fa abin da na gani a mafarki. Suka ce tabbas mu ma mun ga haka. Dan a mafarkin har ya nuna musu inda aka binne ta. Suka je suna tonewa ɗan ɗakin kenan, sai suka ganta suka ga jariri. Sai suka zo suka kama shi suka tuhume shi za a kashe shi. Suna jan shi za a je a kashe shin, sai shaiɗan ya zo ya ce mishi, to duk wannan abin fa ni ne Iblis na sa ka kai.
Kuma yadda na sa ka kai, ina da mafita a gare ka in kana so. To shi kuma yana so ya protecting honor nan shi, of course kashe shi ya san za su yi. Ya ce, to me zan yi? Ya ce, abu ɗaya kawai za ka mun, da kamun shi kenan. Me zan maka? Ya ce, ka mun sujada, da ka yi sujada shi kenan za ka samu mafita. Yana sujada sai Allah ya zare ran shi. A hankali ya ja shi, ya ja shi, ya ja shi har sai da ya kai shi ga shirka. To haka shaiɗan yake. Idan ya ga ka kuɓuce ma waɗancan gaba ɗaya manyan, a hankali zai fara shigowa. Kamar yadda na gaya mana, zuciya ita kuma duk lokacin da ka aikata laifi takan zama baƙa ce, har ta zama baƙa ƙirin wanda mutum bai iya bambance tsakanin laifi da alheri, kawai son zuciya zai bi. To ya ku ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu guje ma turakun shaiɗan. Hanyoyin suna da yawa, ga lokacin sallah yayi, amma bari in faɗe su kawai. Na farko dai, kasancewa da ni da kai da duk wani abu halittan Allah Maɗaukakin Sarki ne, kuma babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Saboda haka abu na farko shine ka nemi tsari daga Allah, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Na biyu, ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ka yawaita tuba da neman gafara, ka yawaita istighfari. Shaiɗan ya ce shi ya tsinkaye ma al'amarin mumini, domin Allah ya ɗau alwashin cewa zai gafarta mishi laifukan shi in har dai ya tuba da gaske, ko da ya koma ga laifin kuwa, in dai ya tuban da gaske. Saboda haka mu yawaita tuba, mu nemi gafaran Ubangiji a koda yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ayyuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra. Annabi ya ce, ya ku mutane, bai ma ce musulmai ba, ku tuba zuwa ga Allah, domin ni manzo sallallahu alaihi wasallam a rana nakan tuba zuwa ga Allah sau 100. Shi manzo kenan wanda an yafe mishi laifuffukan shi, ni da kai kuma fa. Saboda haka mu yawaita tuba da neman gafaran Allah maɗaukin sarki. Sai abu na uku, mu yi ƙoƙari mu guje ma duk wani abu ko wata hanya da muka san za ta sauƙaƙa mana wajen faɗawa laifi. Abokai ne, wani waje da muke zuwa ne, mu yi ƙoƙari mu guje ma irin waɗannan abubuwa. Sai abu na gaba, mu yi ƙoƙari mu yi abota da mutanen kirki. Idan kana abota da mutanen kirki, za su sa ka kai aikin kirki. In kana abota da mutanen banza, tabbas za su sa ka ka faɗa ma ayyukan banza ne. Mu yawaita halartar wurare da ake karantar da mu, ake tunasar da mu, domin wannan yakan sa mutum ya koma ga Allah maɗaukin sarki. Sai abu na ƙarshe, mu yawaita aikin kirki, mu yawaita yin ayyukan kirki, domin a lokacin da za ka yi aikin kirki, kamar yadda na gaya mana, wani magnetic force ne yana attracting wasu ayyukan kirkin ne, kuma yana kankare mana laifuffukanmu. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin. Da wannan nake ce da mu, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.